Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu cikakkun rahotanni dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda ya kamata a ce, mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari rahotannin domin ka ji irin abubuwan da suke faruwa na ci gaba a waɗannan ƙasashe da kuma al'amuran da suke faruwa na rashin jin daɗi a waɗannan ƙasashe. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna yabawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wajen ganin yadda yake kula da ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka suna yabawa ƙungiyar AES bisa yadda a kodayaushe take kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe. Wanda idan ba za ku manta ba, mai sauraro, ka san cewa kowanne ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen AES a kodayaushe babban burinsa shine ya ga cewa ƙasarsa ta ci gaba. Ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso a halin yanzu haɗin kansu yana matuƙar ba wa mutane sha'awa. Haka zalika duk wani ci gaba da kaga ya zo daga cikin waɗannan ƙasashe, to babu shakka kaso 90 ƙungiyar AES za ka ga cewa ita ce ta ba da wannan gudunmawa. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna so ƙungiyar AES ta fito da sababbin kuɗaɗe, wanda ba tun yanzu aka bayyana cewa ƙungiyar za ta fito da sababbin kuɗaɗe ba domin waɗannan ƙasashe su fara aiki da shi. Amma kuma a halin yanzu shiru kake ji, har yanzu ba a fito da kuɗaɗen ba. A yanzu haka, mai sauraro, wasu da yawa suna yabawa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ganin yadda suke yabawa shugaban ƙasarsu, domin idan ba za ka manta ba, a lokacin da aka yi juyin mulki ba kowa ne yake son shugaban ƙasar Nijar ba. Amma a halin yanzu sakamakon irin ayyukan alkhairin da yake a ƙasar Jamhuriyar Nijar ya sa ake yaba masa. Haka zalika ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso a halin yanzu su ma talakawan ƙasar suna matuƙar jin daɗin yadda suke gudanar da mulkin nasu. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Minista, bugu da ƙari, ministan kuɗi na ƙasarmu shine Lamine Zeine. A jiya a fadarsa ya sadu da ƙungiyar 'yan bankoki masu kula da banki. Wato duk wata banki da ke aiki a Jamhuriyar Nijar a jiya. Wakilan sun sadu da Prime Minister sun tattauna. To kashi. Wannan tattaunawa da wannan saduwar ba wani abu bane illa gwamnatin Jamhuriyar Nijar da yake gwamnati ce wadda ta san gaskiya, gwamnati ce wadda ta san ya kamata. Saboda duk wanda ya ma wannan gwamnatin abin alheri, wannan gwamnatin ba za ta manta da shi ba. Wannan bankokin suka zo, Prime Minister Lamine Zeine ya ce da sunan shugaban ƙasa, da sunan 'yan Nijar, da sunan Jamhuriyar Nijar, muna kai godiyanmu ga dukkan ƙungiyoyi bankoki bank wanda suke girke a Jamhuriyar Nijar. Wannan saboda sun kawo mana goyon baya, sun kawo mana taimako a lokacin da aka sa mana takunkumi.
A lokacin da aka so a makure mu, a hana mana numfasawa, bankoki sun yi daidai ruwa daidai tsaki, sun taimaki 'yan Nijar. Sabini haka ne Firayim Minista a matsayinsa na ministan kuɗi, saboda bankoki duk suna ƙarƙashin hukuncin ofishin ministan da ke kula da kuɗi. Aka gode musu bisa abin da suka yi. To kashi. Daga nan tsaye Prime Minister kuma ya ce musu kada ku gaji, ku ci gaba da kama ma 'yan kasuwa, ku ci gaba da kama ma duk wani bawan Allah a ƙasar Nijar wanda ke da abin hannunsa, saboda rayuwa ba ta yi sai da banki. Kan wannan ne nake so in yi magana. Saboda banki a ƙasa, bankoki a ƙasa ababe ne wanda ya kamata gwamnati ta dafa ma ta kula da su. Muhammad Ataka ke magana daga nan ƙasar Amurka. Kada ku shagala kulliyomin idan na ɗauko muku misalin ƙasar da nake ciki. Wai ba don ta kowace ƙasa a duniya ba, amma Amurka Allah ya bata wata fasaha wadda wasu ababe ake a ƙasar nan wanda wasu da dama suke neman kwaikwayon abin da ake. Zan ba ku misali. Yau duk wani arziki da ka gani a nan Amurka wani ke da. Duk 'yan kwangila da 'yan kasuwa da ka gani a nan ƙasar Amurka suna da kuɗi. Ba sa buga gaba da komi sai da banki. Banki ke kama maka. Amma a nan banki za ta kama maka sai ta buga abin da ake cewa credit, ta gani kai kana cin bashi kana biya. In ka ci bashi kana biya. Idan aka bincika aka gani in ka ci bashi baka biya, banki ba ta baka bashi. Amma bankin Amurka takan iya baka bashi bisa kan komi. Takan iya baka bashi ka girka babban kamfani. Banki kan baka kuɗi a nan ka sayi gida naka na kanka. A ce yau dai ka sayi gida, za ka dinga zuba ma banki kuɗi ta sayan ma gida. Banki a duniya a yau, a nan da ya Amurka, duk wani arzikin da ka ga Amurka, duk wasu kamfani da ka gani Amurka a nan, suna buga gaba da banki. To banki kuma idan ta baka bashi, kun san suna da abin da suke ce ma interest, sai sun samu dan masarufin da suka samu. Sabilin haka ne jama'a, to kashi. A cikin wannan filin nike fatar mu tafa ma bankokinmu na Afirka. Muna da bankoki a Afirka, mu kama musu 'yan kwangila, 'yan kasuwa. Idan aka ci bashin banki, a biya bashi, a biya ta interest kinta. Na ji daɗin wannan saduwar da Prime Minister na Jamhuriyar Nijar ya yi da ƙungiyar bankoki na Nijar, waton da suka sadu da shi. To, kashi.
Ƙasanmu mun ka ɗauka ma alƙawali, 'yan ƙasanmu mun ka ɗauka ma alƙawali, mun ce radda mun ka ci amanar ƙasanmu da 'yan ƙasanmu, Allah ya yi musu sakamako.
Shi kenan.
Mun san abin da ka ji wani yana gai yayi ta gai. Mu Allah mun ka ce, tunda mun tabbata da Allah ne ke yi ba mutum ba. Kenan ba ta yiwuwa ka ji mu kuma mun shiga wani zance da ba tabbas ba ne, tunda mun san kowa sai an yi mai sakamako.
Insha Allah.
Kowa sai ya yi sakamakon abin da ya gai.
Kwarai kuwa.
To.
Kwarai kuwa.
Jinjina ce ta musamman. Wali ne na ɗauka yau da shekara 2 ina tsammani. Alkawari ne na ɗauka na ce kulliyomin zan fara shirin da jinjina ma wannan bawan Allah wanda albarkacinsa ne na fara magana a bisa kan yaran gizo. Tuna ma mutane ba laifi ba ne, a tuna ma al'umma ba laifi ba ne. Waton gwagwarmaya ce ni da Alhaji Abubakar Musa Papa a nan Amurka muka tsundama kanmu muka sa kanmu. Ba wanda ya kire mu ya ce mai ce mana mu shiga mu yi a'a. A Jamhuriyar Nijar a nan Amurka da muke zamne an yi juyin mulki ba ɗaya ba biyu ba. Ba ku taɓa jin mu ba mun huto mun yi magana, mun huto muna goyon bayan mulkin da ke tahe da ƙasarmu. Sai wannan gami.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, Na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake ganin waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna yabawa shugabannin waɗannan ƙasashe na AES, ba don komai ba illa ganin yadda suke da muradi wajen ganin cewa sun sauya waɗannan ƙasashe, kuma kowanne ɗaya daga cikinsu yana da ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa ya yi aiki tuƙuru ƙasarsa ta samu ci gaba. Wannan haɗakar ta waɗannan ƙasashe a halin yanzu tana ba wa mutane mamaki. Haka zalika mutane da yawa suna sha'awa, ba don komai ba illa ganin yadda kowanne ɗaya daga cikinsu yake son ci gaban kowace ƙasa. Babu shakka kowa a yanzu haka yana da muradin ganin cewa ya gyara ƙasarsa, inda a yanzu haka mai sauraro ka sani ci gaban da ake samu a waɗannan ƙasashe, babu shakka mutane da yawa suna alfahari da shi. A yanzu haka mai sauraro, wace shawara za ka ba wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, akan irin gudanar da mulkinsa da yake yi a halin yanzu? Haka zalika wace shawara za ka ba wa shugaban ƙasar Mali ko kuma na Burkina Faso dangane da wannan al'amura da suke wakana a halin yanzu na ci gaban ƙasa da kuma irin ayyukan da suke gabatarwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna yaba musu akan irin ayyukan da suke? Hakan ne yake sawa a kodayaushe mutane da yawa suke jin kada su sauke su daga kan wannan kujera, ma'ana kada a yi zaɓe su sauka daga kan wannan kujera, inda a yanzu haka idan ba za ka manta ba, wasu da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna fitowa su bayyana cewa ba sa so Abdurrahman Tchiani ya sauka daga kan kujerarsa ya ba wa farar hula mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. To yanzu haka muna fatan Allah ya ci gaba da zaɓa mana shugabanni waɗanda za su zamto alkhairi a gare mu. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda muka kawo maka waɗannan labaran? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.